أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العلي العظيم. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan rana a kuma daidai wannan lokaci wanda za mu ci gaba da gabatar muku da wannan shiri, Haske daga Allah, shiri wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin gabatar da shi. Idan kuna biye da mu a shirin da ya gabata, mun kwana ne saboda ƙudurwar lokaci a inda muka fara yin bayani dangane da wato ayoyin Alkur'ani mai girma da suka yi magana akan canja alƙibla daga masallacin Ƙudus zuwa masallacin Harami na Makka kenan, wato zuwa Ka'aba, wanda hakan ya biyo bayan magana da muka yi akan cewa a shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam abubuwa daban-daban sun faru a wannan shekara ta biyu bayan hijira. Daga cikinsu akwai yaƙin Badar wanda bayani ya gabata a kansa, sannan akwai wajabta ko hukunta yin sallar Juma'a a ranar Juma'a wanda kafin lokacin babu wannan. Sannan sai muka shiga batun canjin alƙibla wanda al'ummar musulmi tare da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sun kasance suna kallon Baitul Maqdis ko kuma masallacin Ƙudus ne a lokacin da suka kasance a Makka da kuma dawowarsu Madina, hijirarsu wato zuwa Madina shekara ta farko har da ta biyu kafin Allah subhanahu wata'ala ya canjin wannan alƙibla ɗin. Mun karanta aya, amma babu laifi a wannan zama ɗin ma mu sake maimaita ayar amma a gurguje. Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Baqara yana cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. Wannan dai wato aya ko ayoyi guda biyu da ma ayar da ta biyo bayansu, dukkaninsu suna nuni ne dangane da wannan canji na alƙibla wanda al'ummar musulmi Kafin saukar wannan aya da kuma kafin wannan umarni daga Allah, sun kasance suna kallon masallacin Ƙudus. Sannan Allah ya ba su umarni akan su koma su kalli masallacin harami, su kalli Ka'aba. Aya tana cewa ne: Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kamar haka ne muka sanya ku kuka zama wato al'umma matsakaiciya ko al'umma tsaka-tsakiya, litakunu shuhada'a 'alan nas, domin ku zama shaidu akan mutane, wa yakuna rasulu alaikum shahida, sai kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zama shaida a kanku. Wa ma ja'alna alqiblata allati kunta alaiha, ba mu sanya alƙibla ba wadda ka kasance a kanta, illa lina'lama man yattabi'ur rasul, sai domin mu san wanda zai yi biyayya ga annabi, mimman yanqalibu ala aqibai, da kuma wanda zai juya daga kan gadugansa. Wato abin nufi a nan, wanda zai koma wa shirka, zai koma wa addinin da ya bari na shirka, zai koma ga kafirci. Mimman yanqalibu ala aqibai wa in kana lakabiratan illa ala alladhina hada Allah. Anan sai Allah yake cewa duk da cewa wato ta kasance mai girma, tana da nauyi, illa ala alladhina hada Allah, sai ga waɗanda Allah ya shiryar. Wasu malaman suka ce abin da Allah yake nufi shine hukuncin wannan canza alƙibla ɗin yana da nauyi, sai ga waɗanda Allah ya shirya su ne yake da sauƙi gare su. Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum, kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai kasance yana wato tozartar da imanin ku ba, wanda shi ma a baya mun yi nuni akan cewa wasu malaman tafsiri suka ce wannan liyudhi'a imanakum din ana nufin wato liyudhi'a salatakum, sallah yake ake nufi, wato Allah bai kasance yana tozarta sallar ku ba. Inna Allaha bin nasi lara'ufur rahim, lalle Allah ya kasance ga mutane mai tausayi ne, ko wato kuma hakanan mai jin kai. Bayan nan sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da magana, yake cewa qad nara taqalluba wajhika fis sama. Allah ya ce lallai mun kasance ko lalle muna ganin jujjuyawar fuskarka a cikin sama. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, da sannu za mu juyar da wato fuskarka zuwa ga ainihin wata alƙibla wadda za ka yarda da ita, za ka yarda gare ta. Wanda yake wannan ma ishara ce da take nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da masaniya akan cewa lalle daga ƙarshe alƙibla za ta koma Ka'aba ce. Wannan kenan. Sai Allah yake cewa fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, saboda haka ka juyar da fuskarka zuwa ga masjidi, wato masjid al-haram, shine masallacin harami na Makka. Wa haythu ma kuntum, sannan duk inda kuka samu kanku, fawallu wujuhakum shatara, ku fuskantar da fuskokinku zuwa ga jihar da yake shi wannan masallaci na harami din, ko kuma ita wannan Ka'aba din, wanda yake daga nan ne ya zama duk inda musulmi yake zai fuskanci wannan ne, zai fuskanci Ka'aba ne, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya yi umarni: wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara wa innal ladina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Sannan kuma ma'abota littafi, waɗanda aka ba littafi, waɗanda su ne Yahudu da Nasara, Allah yake cewa wa innal ladina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, lalle sun san cewa wannan shine gaskiya daga Ubangiji, ita ce gaskiya daga Ubangijinka, daga Ubangijinsu, min rabbihim, daga Ubangijinsu. Wa mallahu bi ghafilin amma ya'malun, sannan Allah ba mai gafala bane, wato ba mai gafala bane akan abin da suke aikatawa. Allah bai gafala ba akan abubuwan da suke aikatawa. Wannan kenan daga cikin wato abubuwa muhimmai da suka faru a shekara ta biyu bayan hijira na canjin alƙibla da Allah subhanahu ta'ala ya umarci manzansa da sauran muminai zuwa gare su. Bayan nan, da yake muna magana ne akan muhimman abubuwan da suka faru a shekara ta biyu bayan hijira, sannan kuma muna ɗauko wasu ne daga ciki, ba duka ba, akwai batun auren Ali alaihi salam da Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Malaman tarihi sun kawo wannan akan cewa a shekara ta biyu bayan hijira ne aka yi wannan aure, wanda yake Fatimatu Zahra salamullahi alaiha Ta kasance jama'a da yawa sun neme ta, wato sahabbai da yawa daga muhajirun da ansar sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna neman a aura musu ita. Wanda yake a wannan lokaci duk wanda ya zo wajen Annabi ya nuna masa cewa ya zo ne yana da buƙatuwar akan a ɗaura masa, a aura masa, yana da buƙatuwar a aura masa Sayyida Zahra, sai Annabi yake cewa to al'amarinta dai yana wajen Allah subhanahu wataala, ni ma ina jiran umarni ne daga Allah subhanahu wataala. Wanda hakan ya dinga faruwa, mutane daban-daban, sahabbai daban-daban sun zo wajen Annabi domin wannan. Kuma ya kasance wannan amsa ita ce yake ba su, wadda wannan amsa ne ita ce tafi inganci, saboda akwai wasu maganganu din, amma wannan ita ce tafi inganci cewa ni ma ina jira ne, wato ina sauraron hukuncin Ubangiji, ina sauraron hukuncin Allah akan wannan al'amari. To kuma haka abin ya kasance. Ya zo a tarihi cewa wasu daga cikin sahabbai sun kwaɗaitar da Imam Ali alaihi salam akan to ko kai ka je ka nema ne, saboda wani ya je, wani ya je, wani ya je, amma duk amsar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake bayarwa ita ce cewa ni ma ina sauraron hukunci ne daga Ubangiji na. Ali alaihi salam ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam domin neman auren Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Ya zo a tarihi cewa tun kafin Imam Ali alaihi salam ya je wajen manzon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya aikowa da annabinsa Jibril alaihi salam ya faɗa masa cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana umartarka da ka ɗaura wa Ali alaihi salam aure da Fatimatu Zahra. To ana wannan yanayi bayan saukar wannan umarni daga Allah, sai kuma ga Ali alaihi salam ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wannan buƙata tasa. Malaman tarihi suka ce lalle Imam Ali alaihi salam ya ji nauyi, bai iya yi wa manzon Allah bayanin abin da yake tafa da shi ba. Gashi dai ya zo wajen Annabi, amma kuma abin da yake tafa da shi ya kasa furtawa. Wanda yake har Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa to ko ka zo ne neman Fatima? Ali alaihi salam cikin kunya dai bai dai tanka ba, manzon Allah ya fahimci dai lalle abin da ke tafa da shi kenan. Sai yake cewa to shi kenan, me ka tanada domin wannan ɗin? Domin ko shi aure ana buƙatar abubuwa, wato yana buƙatar sadaki, yana buƙatar sauran buƙatu. Na haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tambayi Imam Ali alaihi salam cewa dangane da wannan aure me ka tanada? To anan take Imam Ali alaihi salam yake ce masa ina da doki, ina da raƙumi, sannan ina da takobi na, kuma ina da garkuwa. Waɗannan abubuwan guda huɗu Imam Ali alaihi salam ya zayyano su ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce to shi dai doki kana da buƙatar shi zuwa buƙatu, hakanan shi ma raƙumi, dan an ce a wancan lokaci ɗin shi raƙumi da shi ake jawo ruwa, saboda wannan wuraren suna da ƙarancin ruwa, don haka in rijiya tana da zurfi sosai, wani lokaci kuma sai an je nesa, da haka shi raƙumi kamar ya zama shi ne wasila ta jawo ruwa ko ta samo ruwa. Da haka sai ya zama shi wannan raƙumin shi ma yana amfani da shi ne ta wannan hanya ɗin. A wannan lokacin da sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce masa doki kana da buƙatarsa, raƙumi ma yana daga cikin abubuwan da kake da buƙata, takobi shi ma ya zama dole kana da buƙatarsa, amma ita wannan garkuwa ɗin za ka iya saida ta. Na haka yanzu maza ka je kasuwa ka saida ta, mu ga me za a iya yi dangane da wannan al'amari. Haka ya zo Imam Ali alaihi salam ya je kasuwa ya sanya wannan garkuwa ɗin a kasuwa ya saida ta, aka saye ta dirhami 480. Ya ɗauko wannan kuɗi ga baki ɗaya ya zo da su ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kawo. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Lokacin da Imam Ali alaihi salam ya kawo masa wannan dirhami guda wato guda 480, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kira ɗaya daga cikin sahabbansa, Miqdad bin Aswad, ya ce ya ɗebi wasu daga cikin wannan dirhamomi ɗin ya ba Miqdad bin Aswad, ya ce, "Miqdad, ka je kasuwa ka saya wa Fatima alaihi salam abubuwa na buƙatuwar gida, kama daga shimfiɗa, kayan abinci da sauransu." Miqdad ya je ya wannan sayayya, ya dawo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan abu. To a wannan lokaci dai ya zama wannan batun aure dandanan an zo an shishirya duk abin da ya kamata a shishirya, aka zo aka yi wannan aure wanda yake ya aure mai tarin albarka, aure wanda yake cike da tsarki na ta kowane janibi. Shi Ali alaihi salam bawan Allah tsarkakakke, haka ita kuma Fatimatu Zahra baiwa Allah tsarkakakkiya. Ya zama an haɗa wannan aure, an zo an yi wannan ɗaurin aure, an yi wannan biki, an kai ta gidan mijinta. Tare da cewa kar mu manta, Imam Ali alaihi salam dama ya kasance ɗan gida ne, gidan manzon Allah ya tashi tun yana yaro, tun ana Makka, kuma da aka dawo Madina ma suna tare. Don haka waje ne wanda suna kusan maƙotaka da juna, in ma ba a ce wato a cikin gidan manzon Allah ne aka yankar masa wani ɓangarensa. Kaga dama ma ka ce a gida ɗaya suke, wataƙila katanga ce kawai ta raba. Shi ya sanya ma za mu ga a masallacin Madina, wanda ke a jikin masallacin Madina gidan manzon Allah yake, to haka nan kuma a jikin masallacin Madina gidan Imam Ali alaihi salam yake. Shi ya sanya ma daga gida suke shigowa masallaci. Manzon Allah ya kasance daga gidansa ƙofar shigowa masallaci to daga cikin gidansa take, da ya fito kawai ya shigo masallaci ne. Haka nan Imam Ali alaihi salam da ya fito daga gidansa shi ma ya shigo masallaci ne, ƙofar gidansa shigowa cikin masallaci kenan. Haka aka zo aka yi wannan aure mai tarin albarka a wannan shekara ta biyu bayan hijira, kuma wanda yake wannan aure ya zama wato sanadiyya ta samun tsatso na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ke a baya ma mun yi ishara akan wannan lokacin. Tun lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yana Makka, wasu sun masa wato abin da ake kira da kamar sun masa wato gori akan cewa ai ba shi ma da mai yankakken baya ne, ai ba shi da magada. Domin lokacin da suka fahimci, musamman mushrikan Qurayshawa, lokacin da suka fahimci manzan Allah ya gagare su, sai suka ce, "To shikenan, ku ƙyale shi da ya je ya ta yi, ai mai yankakken baya ma ne da shi, ba shi da wanda zai gaje shi." To Allah subhanahu ta'ala ya amsa wa manzansa, ya ba da amsa a madadin manzansa, ya ce, "Na baka kautsar, na haka maƙiyanka, inna shani aka huwal abtar, maƙiyanka su ne, ko kuma maƙiyanka shi ne yake da yankakken baya, ba kai ba." Za mu ga wannan aure shi ne ya kawo wannan albarka, ya zama manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam har zuwa yau maganar da muke yi yana da wato zuri'a waɗanda suka cika wannan duniya ɗin, kowane sassa ko kuma kowane sashe na duniya, insha Allah ka bincika za ka samu zuri'ar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda suka fito ta tsatsan Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha da mijinta Ali alaihi salam, wanda tashin farko aka samu Hassan alaihi salam, bayan aka samu Hussein alaihi salam, bayan aka samu Zainab alaihi salam. Bayan nan bayanan da malamai suka yi sun bambanta, wasu sun tsaya a nan, wasu kuma sun yi ƙari a kai, amma mu za mu taƙaita akan wannan. Ana nuna min lokaci ya riga ya ƙare mana na shi wannan shiri ɗin, don haka za mu kwana a nan, sai ku tarbi mu a shiri na gaba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.
يا مصطفى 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 يا مصطفى. اللهم صل على المصطفى، اللهم صل على المصطفى.
مصطفى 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 مصطفى.